Mutanen da su ne za su shiryar da al'umma, to kuma su ne suke fanɗarar da al'umma. Malam wane da malam wane rigima, mabiya su shigo baya, tunda dama ba gaskiya za a goyi baya ba, a'a, malaminmu muke goyon baya. Abin ya zama kamar siyasa, da jam'iyya kaza, shugaban jam'iyya kaza da shugaban jam'iyya kaza ana faɗa, kowa sai ya kare nasa. To hakan aka samu saɓani da malam wane da malam wane, kowane ɗalibi sai ya kare nasa, ba gaskiya zai duba ba. Wanda ga wannan kuskure ne. Haka ƙungiya kaza da ƙungiya kaza, shugabanninta sun samu matsala, sai dai ka ringa jin zage-zage kawai a speaker, ai wane kaza, ai wane kaza, ai wane kaza, ai wane kaza. Ku da za a kwaikwaya daga gare ku, ku za a kwaikwaya daga gare ku. Za a ga ba abin da ake fata sai dai a tozarta mutum, a ci mutuncinsa. Kuma kuskuren da mutane suke, in kai an zo an ce ma wane kaza, shi wanan ka san me aka je ga masa a kanka? In an ce ma shugaban ƙungiya kaza yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, to kai ka san me aka je ga wancan cewa kuma kai ma kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza? Shi yasa idan an gaya ma magana a kaina, muna gane, sai ka ji kana jin haushi na, to ni kai ka san me ya gaya ma a kanka? Baka sani ba. Shi addinin Musulunci kullum so yake mai sulhu, mu tsaya akan gaskiya. Shi yasa ake koya mana wannan, mu ringa juna addu'a. Shi yasa ko mutum ne kuka samu saɓani da shi, in kana so wannan sabanin na ka ci nasara a kansa, to dage da mai addu'a ta alkhairi. Na sha gwada wannan ba so ɗaya ba su biyu ba, in taya mutum addu'a ta alkhairi kuma da gaske, sai ga abin da na roƙa masa kuma na samu. Haka ya kamata mu zama. Ba wanda ya sai tara arzikin wani. Muhammad ibn Sirin yake cewa shi ba wanda ya sai mai hasada, ba wanda zan yi hasada, in ji Muhammad ibn Sirin. Ya ce wanda zan yi wa hasada ko dai ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Ya ce idan ɗan wuta ne na zo zan mai hasada, yanzu mutumin da wuta take jiran sa, to wace kuma hasada zan tsaya yi masa? Ya ce ko kuma ɗan aljanna ne, tun da ɗan aljanna ne, to mutumin da ya samu aljanna, dan Allah wace hasada zan ringa mai akan al'amarin duniya? Kuma kullum ka sa a ranka cewa duk abin da ya ga wani ya samu, wallahi na cikin kaddararsa tun asali, akan ka'idar nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Rahama ake nema. Shi ya zaga mutane suna magana akan hasada, ba san me hasada ba. Duk mutumin yanzu, mutum ko fashi yake samun kuɗi, in ka ce fashi ba kyau, sai je ce hasada yake. Muna gane? In mutum yana siyasa yana sata kuɗi, ko 'yan siyasa suna ba shi kuɗi, in ka ce mai wannan abun ba daidai ba ne ya daina, sai ya ce hasada kake masa. Kaga ba san ma hasada ba. Shi yasa Ibn al-Jauzi a cikin littafin Saidul Khatir a fasali na 11 sai magana akan malaman duniya da malaman lahira. Yace ayar da ke fassara malaman lahira ita ce walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Yace shi su malaman lahira za ga suna son junansu, yuhibbuna man hajara ilaihim, za ga suna son junansu ne. Sannan in wani ya samu abu ba su da damuwa, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Sannan abu na uku, za su iya samun abu ma su ba wani su haƙura, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Abu na huɗu ce shi malamin lahira bai da rowa, wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Amma duk malamin da ga bai siffantu da wannan ba, to ba malamin lahira ba ne, malamin duniya ne. Kaga malami ya tara yara 'yan daba, ko ƙungiya ta tara yara 'yan daba, kaga kawai amfanin waɗannan shine kawai su shiga midiya su zage-zage akan wannan malamin ko akan wannan ƙungiyar. Ta za a zauna lafiya? Kuma za a ga asalin saɓanin 'yan siyasa ne suke haɗawa. Ka kula, asalin saɓanin malamai da saɓanin ƙungiyoyi da saɓanin wane ne, 'yan siyasa ne directly or indirectly suke haɗa wannan abu. Su kuma ba za su yadda su ɓata da junansu ba, sai sun zo sun gama ziga ku a gari.
Kun yi faɗa sai a je ɗaurin aure, ga wannan yana durƙusa wannan, wannan yana lankwafa wannan. Wato su family guda ne, ko kuma abin da suke baku bai fiye wato canji ba, amma ku kun zo kun kasa zama da juna, kuna zagin juna, kuna cin mutuncin juna, kuna wulaƙanta juna. Wannan ba daidai ba ne. Abinda Allah ya ce, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Ku gyara tsakaninku. Kuma kowa neman aibin wani yake je ya yada. Me riba kan ka yada aibin wani? Me riba ka? Ka ce wani yayi kaza, sai me? Dududu abin ya daɗe trending ya sati ɗaya. Ko mutane ba daina ganin mutuncin za su yi ba. Ko me za a faɗa akan mutum, mutane ba su daina ganin mutuncinsa ba. Me hujja? Ba su gani ba, ba da su aka yi ba. Wani ma tafiya zai tsine ma albarka ya ce sharri ka masa, kuma dama wani sharrin ne ma. To da haka mu gyara abubuwan mu, mu tafi akan daidai. Matsalolin da suke gaban mu sun fi ƙarfin mu. So ake ka ringa dan uwanka addu'a a gaibu. In kai mala'ika zai ce ma Allah ya karɓa, kai ma Allah ya baka irin abin da ka roƙa masa. Allah shirya da mu. Abu na biyu da zai amfani mamaci shine qada'ud dayn anhu min ayyi shakhsin, shine a biya masa bashi, kuma kowa ya biya, ko dan uwansa ko ba dan uwansa ba, in ya biya zai amfane shi. Lima sabaqa min qada'i Abi Qatadata dinarain an mayyit. Saboda hadisin da ya gabata, mun karanta hadisin Abu Qatada, wani mutum ya mutu za a mai sallah, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce akwai bashi a kansa, aka ce nawa ne, aka ce dinari 2, ce ko dan uwanku sallah. Abu Qatada ya ce shi ya ɗauka a kansa zai biya. Manzo Allah ya mai sallah. Duk inda suka game da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya wannan dinarin guda biyu ka biya, har sai da Abu Qatada ya biya. To saboda wannan kuma ba dan uwansa ba ne. Da haka idan mamaci ya mutu ana bin sa bashi, ku biya masa, saboda bashi na iya shiga, yana iya hana dan adam shiga aljanna da wuri. Da Allah mun gane, har sai an biya. Abu na uku, qada'un nadhir anhu, a biya masa bakance. Mutum ne ya ce idan na ci jarabawa zan yi azumi guda uku, sai ya mutu bai yi ba. Da Allah mun gane, da ya mutu bai ba sai a rama masa. Ka gane? Ko kuma caye in na ci jaraba ko in na auri budurwa ta wance zan yi sadaka da naira 30,000, sai ya mutu bai yi ba, kuma ya aura din. Na haka bakance na azumi ko na waninsa, in an biya masa zai amfane shi. Li hadithi Sa'ad ibn Ubada annahu istafta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala inna ummi matat wa alaiha nadhrun faqala idhihi anha. Kamar da yake cikin Bukhari da Muslim, Sa'ad ibn Ubada ya nemi fatawa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, lalle mahaifiyata ta rasu amma ana binta bakance. Ta yi bakance. Bakance shine kace in Allah ya mun kaza zan yi kaza. An gane? Ka san wani in yana neman wani abu sai ce in Allah ya mun abu kaza zan yi azumi 1000. To in fa Allah ya masa kai. Da hakan za ka yi bakance ma kai ɗan kaɗan, ka ce za ka yi azumi guda ɗaya ko za ka yi sallah, za ka yi sadaka da 1000. Kaga in ma baka biya ba, wanda su biya ma ka samu musu sauƙi. Amma ka yi bakancen azumi 1000, to mutane wanda za su biya ma. Yanzu nan masallacin a ce a yi azumi, a raba azumi 1000, kwano zai yi. To ka gani? Allah shirya da mu. Manzala ya ce idduhi anha, ka biya mata wannan bakancan. Abu na huɗu, ma yaf'aluhu alwaladu salihu min al'amali salihah, dukkan abin da ɗa na gari zai yi na aiki na gari to zai amfani mahaifansa. Shi sa yana daga cikin biyayyar da za ka yi mahaifanka bayan sun rasu shine ka zama ɗan kirki, kar ka zama mutumin banza. Saboda duk abin da kai na alkhairi to zai je ya same su, za a baka naka rabin kuma a ba su nasu ba tare da an tauye ma naka ba. Shi sa yana daga cikin biyayya ga iyaye bayan sun rasu shine ka zama mutumin kirki. Yaqulu Allah ta'ala, Allah yana cewa an laysa lil insani illa ma sa'a. Babu abin da yake ga ɗan adam sai ƙoƙarin da ya sai aikin da ya yi. Mun gane? To sai ake so a manzo Allah sallama cikin hadisin da ke cikin Ibn Majah da Sunan Tirmidhi, sai manzo Allah sallama ya ce inna atyaba ma akala ar-rajulu min kasbi, mafi tsarkin abin da ɗan adam zai ci shine abin da ya nema da hannunsa. Sai ya ce wa inna walad.